Gidan Gadara, littafi na shida, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto muku shi. To ba da ɓata lokaci ba dai ni ɗan Hamza nake cewa dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufe ni da karanta wannan littafi mai suna Gidan Gadara, littafi na shida. Allah kai daɗin tsira da aminci ga shugaban halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce zuwa cikin littafin saboda ƙarancin lokaci. A littafi na biyar na san ba kuma yanta da inda muka kwana ba. Miƙewa ta yi tsaye idon ta cike da rashin kunya da tsiwa ta ce masa, ya ba zan yi maka haka ba, ya ba zan maka rashin kunya ba. An kawo mini wani gardi kwarto an ajiye min wai an ce Ismail ne. Ni Ismail ɗina ba haka yake ba. To ina ga dai a inda muka kwana a littafi na biyar kenan, to mu je zuwa don jin yadda labarin da ya kasance. Zabura ta yi ta ɗauko ainihin hoton Ismail mai fuskar da ta ce, wannan shine Ismail ɗina, amma kai ba Ismail ba ne, don haka ka tashi ka je ka damin da Ismail ɗina. Wai wannan shine Ismail, dube ka fa, wai kai kana ma kuwa kallon madubi kuwa? Mummuna da kai, wai kai ne Ismail ɗina? Kalli Ismail ɗina, kyakkyawa ne abin sona. Rungume hoton ta yi a kirjinta sannan ta kalle shi ido cikin ido ta ce, an kawo mini wani gardi wai Ismail, wallahi ban yarda da kai ba, ba zan taɓa yarda da kai ba. Ina ma aka taɓa canzawa mutum fiska ne dan ba dan an raina mini ba. Ni wallahi ka tashi ka fice min daga ɗaki, na tsani in ganka. Na sani in dai Ismail ya zo ya same ka to wallahi babu mai raba ku sai dai mutuwa. Ni fa ka tashi ka bar min ɗakina, ba na son ganin ka, na tsane ka, na sani, na tsane ka, na ƙara faɗa maka. Na sani mai kama da kai ne kawai, idan baka fita ba ni zan iya fita na barka. Tana rufe baki ta juya za ta fice daga ɗakin tana cewa, tunda ba za ka fita ba ai ni zan iya barin ɗakin. Cikin hanzari ya wuce ya rufe ƙofar, ya sa ki ya rufe, ya cire ki ɗin ya cilla shi cikin wardrobe, ya jawo ta a hankali, ya jawo ta jikin shi ya rungume ta hankali tashi ta kwala ƙara, ya toshe mata baki ya sure ta sai kan gado. Ran shi yayi mugun ɓaci, ya janye gadon nan, ya janye ta zuwa kan gado tana ihu ko a jikinsa, domin ya san babu mai jin ta tunda ya riga kulle ko ina, kasancewar ana sanyi kuma kowa yana ɗakinsa ana ta bacci, ba a mata shi ba. Kasu Maimuna ma sun ƙure bolon TV suna kallon wasan Hausa, ba su ma san me ke faruwa ba. Ta ce, ni fa ka cika ni. Ya ce, to sai kin yarda ni ne Ismail, wallahi ko kashe ni za ka yi ba zan yarda ba, don haka kar ma ka yi tsammanin zan ƙaunace ka, gara ma ka bar wannan zance. Ya ce, yanzu kuwa za ki sha mamaki, domin ni kuwa zan nuna miki kuskurenki. Tana ihu tana da ihu da cizo da ya gushe, amma ko a jikinsa har muryanta sai da ta dashe ko a jikinsa. Daga nan ya ci gaba da abin da ya niyya, sai da ta yi kuka iya kuka, ta yi ihu ta yi ihu har ta yi shiru, tana kwance kanta bisa ƙirjinsa, hawaye suna ta zuba, ta jika masa ƙirji. Shi kuwa yana jin wani irin sauraron kukan nan nata ne wanda yake ji a zuciyarsa yana masa daɗi. Ya shiga wani tunani ne na daban, ko kaɗan bai so ya mata haka ba, sai da ya gama tukun sai yake ganin kamar hakan shine daidai, wannan shine zai kawo ƙarshen damuwarsu game da ita. Gashi bai bi komai cikin sauƙi ba, har sai da ya ji mata rauni, ga jini na zuba. Hakan ya tashi ko kaɗan bai ji tausayinta ba. Ta yi lamo kamar wani gawa tana kwance. Shi kuwa yana ta tunani, domin har sai da ta gaji da kuka, ba ta yi tsammanin ma irin hukuncin da zai yanke mata ba kenan. A zatonta ma wai ko zai ce zai sake ta ne, ko kuma zai mata duka ko ya keta mata rigar mutunci, amma kuma sai gashi ta inda ya bullo daban. Amma abin da su momi suka yi ba su kyauta ba, wai kuwa dama su irin wannan rayuwar suke yi ne, dama haka ta ga dama kenan ta shirya mata, domin ita ma momi mijinta ta ce ya mutu, gashi kuma ta kawo wani gardi ta ce mijinta ne bai mutu ba. Suna ta rayuwar fasikancinsu, shine ita ma take so ta ɗora ta a wannan hanya. Nan ta yunƙura da ƙyar ta dawo ta jawo wayarta ta lalubo lambar innanta wadda tun ranar da suka zo har yau ba su ƙara waya ba tun da suka zo suka dake ta suka tafi. Sai abbanta da ya kira, ta kira shi ya ƙare ringi, ta ina kiran shi ya ƙare mata zagi akan ta ce ba za ta zauna ba, shi ma har yau bai sake kiranta ba, ko ta kira baya ɗauka. Tana sake kira tana ɗaga wayar kuwa sai ta sa kuka, tana jin sallamar inna cewa take, inna dan Allah ki zo ki fidda ni daga gidan nan.
Ni ba zan iya zama ba, in naki taimake ni, ba gidan kirki ba ne, fasikanci kawai ake a gidan. Yana jin inna ta ce sharrin banza da zaki musu kenan. Raudat ta kashe wayarta ta baki ɗaya domin kar ma ta sake bugowa. Habawa, sai Raudat ta sake rikicewa da kuka.
Yaya, wai in ji gida ya gabata kuɗin mai ɗin wai gashi nan a gida wai da ta saya.
To ta saya dan zo na bata. Shi dai yana kwance yana jin ta ne kawai, bai yi magana ba har ta yi kukanta ta gaji. Agogon da yake manne a ɗakin ya kalla ya ga 9:45, ya tashi tsam ya shige bayi ya yi wanka. Ya kalla ya je ya wanka sannan ya fito. Ta yi masa banza ya ce ki tashi na ce ki je ki wanka. Ta yi shiru cikin sanyin jiki ya ce ni zan koma sai na sake dawowa. Har yanzu shiru ta yi masa, ya tashi ya ɗauko ki a inda ya saka sannan ya buɗe wardrobe ɗin nan ya fice ya bar ta a nan kan gadon a kwance. Wani sabon kuka ta sake game da cewa wannan wani irin bala'i ne, wannan wace irin masifa ce, wani irin ƙalubale ne na rayuwa nake fuskanta. Ta miƙe tana kuka ta yaye zanin gadon da ya ɓacin nan ta gyara gurin, ai ba za ta ma gyara gadon ba, har yanzu kuka take yi. Ta shige cikin bayi ta cika kwanukan wanka da ruwan zafi, ta yi wanka ta gama ta tsarkake jikinta sannan ta dawo. Tuni zanin gadon ya bushe wadda ta wanke ba mai nauyi ba ne. Ta sauya kaya ta kwanta tana kuka a lokacin. Can dai sai gashi ya dawo. A razane ta miƙe cikin tsantsar damuwa da ta ga ya buɗe ƙofa ya shigo. Ya ƙura mata idanu sai kawai kallonta da yake, ita ma dai idan ta ƙura masa kawai tana kallonsa saboda yanayin da ta shiga na ruɗani. Tambayar ta yi da cewa kin ga kiɗin wato makullin ɗakinsa na gidan Hajiya Bilki. Shiru ta yi. Kin ga kina ne ya sake tambaya. Ta yi shiru sai ta kalli gurin da ta cilla makullin lokacin da ta gan shi tana shimfiɗa zanin gado. Inda ta kalla nan ya kalla, ya kalli kin a ƙasa bisa tile. Ya sunkuya ya ɗauka ya ce na tafi. Ya san ba za ta yi magana ba don haka bai ma saurari amsar ta ba ya fice abinsa. Da kowa ya tashi a gidan falo ya nufa ya samu Hajiya Fatima ita da Alhaji Hamisu zaune suna hira. Alhaji Hamisu yana faɗa ma matar nasa nasarar da aka samu da murna. Ta ce yanzu dai a kai su banki a ajiye. Nan da nan suka yi ta hiransu. Zuwan Ismail ne ya katse musu hiran, ya gaishe da Hajiya Fatima ta amsa ya ce ina abin karyawar ne? Ta ce au kar dai ba ku karya ba, ina Haulatu, maza ta zo ta shirya muku. Nan take ya kira wayar Haule, jin kaɗan sai gata ta fito ce a bawa, ta ce a bawa su Ismail abin karyawa. Ta ce na je na kai musu, na ga ɗakin a kulle ne shine ban buga musu ba na dawo. Mummy ta ce oke to gashi nan yanzu a basu. Ismail ya ce a kawo mini nawa nan, ita kuma a kai mata can. Haule ta ce to ta fice. Bayan Ismail ya gama kari ne ya ɗauki kiyin ɗin motarsa mai duhun gilashin nan, ya ɗauki kuɗin nan ya tafi banki da mahaifinsa ya faɗa masa, ɗauke da takardun mahaifin nasa. Bayan ya gama komai ne ya dawo da motar ya ɗauka da ya ɗauka sannan ya faɗa masa yadda aka yi an gama. Ya yi masa godiya sannan ya fice da takardun gida da filaye da ya rage mana yanzu. Har ma Ismail ya tashi ya ce masa au ɗazu Faruk ya kira ni mun gaisa, ya ce in faɗa maka an sa bikin su shi da Salma sati mai zuwa ɗaurin aure. Ismail ya ce to ai kai ne mai zuwa ko daɗi, saboda ni dai bani da damar zuwa saboda al'amarin da ke wakana. Hakan za a yi, ni ma na sani, bari na yi maka kiransa ku gaisa domin ka san bai dace ka kira shi da layin da yake hannunka ba, don kada wata rana ya kira ka a gidan Hajiya Bilki. Ya ce na sani ai. Kiran shi yayi, Allah ya sanya alkhairi, ya masa fatan haka, ya ce to ya kira Faruk su gaisa. Bayan sun jima suna hira ne Faruk ya ce kai ba za ka samu zuwa ba ko? Ce wallahi kuwa har yanzu ina can gidan kuma ina wannan aiki, ina dai samun nasara, to Allah ya bada sa'a. Ya ce amin. Bayan sun gama wayar ne Ismail ya ce a gaskiya daji na gaji da wannan fuskar, idan dai har da dama na gama aiki na a gidan Hajiya Bilki to lallai a kai ni a mayar min da fuskata ta da kawai. Haka kawai na kasa samun sukuni idan na dubi fuskar nan tawa raina ɓaci yake yi wallahi. Dr. James waya kawai aka yi, in dai zai yiwu a yi masa bayani a sauya min fuskata ta da, lallai a mayar min da ita, zan jure duk wata wahala. Alhaji Hamisu ya ce to insha Allahu zan yi ƙoƙarin haka, ni bana jin batun kuɗi, ko nawa za a kashe to zan bayar. Ina dai tsoron kada a yi aiki ne bai yiwu ba. Ismail shine abin tunani. Ismail ya ce addu'a za ka taya ni da ita daɗi, domin kuwa ni ba zan zauna da wannan fuskar ba, ina so in zaga gari Amma ina fargaba. Haka fa yau na haɗu da wani a banki, wai abokin Faruk ne, ya ce karɓan kuɗi ne ya ganni. Ko kaɗan ne ban san shi ba. Da saurin sa ya iso ya kama hannuna yana gaya mini sunan tsokanar da suke yi tun a makaranta. Na tsaya ina kallon sa sororo domin ni ban san shi ba, sai cewa yayi da ni, kai dai Faruk, ba dai ciwon naka na mantau ɗin ne ya dawo ba, domin dai na ga yau kwanaki 3 kenan da haɗuwar mu amma ka kasa shaida ni. Mun yi hira fa amma yau gashi ka kasa shaida ni. Sai ce masa na kai ni ba Faruk bane. Abin da ya bashi haushi kenan. Haka na tafi na bar shi cikin jin kunyan mutanen da suke wajen, saboda ni bana son tsayawa na yi masa dogon bayani. Wannan shine damuwata. Alhaji Hamisu ya ce insha Allahu za a yi ƙoƙarin sauya maka tun da dai akwai an takura a cikin lamarin, don haka ka kwantar da hankalinka. Ya ce shikenan zan koma, duk yadda muka yi zaka ji. Ya ce to. Ismail ya fice haka kawai sai ya ji baya son wucewa bai je ya dubi Raudat ba. Cikin sauri ya dawo shige ɓangaren ta, ya same ta zaune ta yi jigum tana hawaye. Nan ne ko ga kayan abincin da aka kawo mata, bata kalle su ba ma, don haka sai ya fasa tafiya ya shiga ya tsaya yana kallon ta. Ganin ba za ta yi magana ba ne sai ya ce mata, ki ci abinci mana Raudat, kada ya huce. Ko kallonsa ba ta yi ba abinta, ya ce cikin tsawa domin baya ɗaukar raini, ba za ki ci ba ne sai na yi miki, na yi maganin ki, ina magana kina jin mutum. Ai a nan take ta firgice ta razana ta soma kirma tare da cewa ni ba zan ci abinci ba, su zo su ɗauka. Shiru ya domin baya so zuciyarsa ta tunzuro shi haka. Ya sake cewa shikenan ki yi haƙuri ki ci abinci, ba na so na tafi na barki cikin wannan hali, don haka ki yi haƙuri, idan na tafi zan dinga tunani ne. Shiru ta yi masa ya zauna yana rarrashin ta, sai da bai sani ba ne ita kuwa gani take yi ta tsane shi, kallonsa ne ba ta son yi ma, don haka ta yi maza ta yi banza da shi. Da ya ga ta ishe shi sai ta ce masa to shikenan na je, amma ka je kawai, ba na so na sake ganin ka. Cikin kuka take magana. Tsam ya tashi ya fice abinsa. Babu abin da zuciyarsa take raya masa sai yadda zai faranta wa Raudar rai. Hakika a halin yanzu kam yana son Raudar matuƙa, ba zai taɓa rabuwa da ita ba, domin kuwa daga safen nan zuwa yanzu wata matsananciyar ƙaunarta ne ta shige masa cikin ransa. Don haka kawai sai ya ce dole ne ma a sake wannan fuskar nan ko saboda Raudar ma. Faruk, ashe dama kana zuwa unguwan nan, ya ji mutum yana faɗa bayan da ya fito daga gida. Bai iya tanka masa bai sai cewa ya Faruk, da kai fa nake, baka ji ni bane? Mutumin nan ya tsaye da motar nasa da yake ja yana wa Ismail magana. Ismail ya ƙara waiga suka haɗa ido ce ni ba Faruk bane, sunana waye kai to idan ba Faruk ba? Kar ka raina wa mutane hankali mana. Dama ashe da gaske ne abinda mutane suke faɗa, ka fara wulaƙanta mutane. Ashe batan da kai wulaƙanci ka koyo, to dama batan da kai saboda iskancin ka ka tafi kawai sai yanzu ne zaka dawo kana yi wa mutane wani izgili. Ismail ya sororo, shi ma kallonsa kawai yake yi. Mutumin nan ya ƙyale shi kawai yana kallonsa. Da dai ya ga mutumin nan ya dage da masifa sai kawai ya kai wa Ismail ya bar wuri ya ƙyale shi wajen tafiyarsa. Ya tsaye da abin hawa ne na haya har ya nufi ya tafi. Mutumin nan bai daina mita ba. Wannan abu ya ba wa Ismail haushi sosai, amma da ya dake kawai dan ya san gidan Hajiya Bilki ya nufa, baya son ya san halin da yake ciki. Yana sauka cikin gidan ya shige kai tsaye, tana ganin sa ta hau murna cewa take shiru ina ta zuba ido na ganka Isa, wallahi na damu sosai domin na ganka, ina son jin yadda kuka yi da shi. Ismail ya ce Hajiya ai tuntuni an gama komai. A gaba na yi wa baturen da zai kawo kaya waya, ya ce ki yi ƙoƙari ki cika ragowar kafin kawo kaya. Ta ce ai shi kenan za a cika, dama filaye zan sayar. Ya ce shi kenan, kila ma kafin ki bayar an kawo kayan, domin ya ce da wuri za su kawo kaya. Ta ce to shi kenan, ni ma bana son bashi ai, gobe zan je in samu masu filayen nan a sayar duka, dama guda uku ne. Ce to Allah ya kai mu gobe. Sun jima suna hira, daga ƙarshe tashi ya bar su da Nura, ya ce zai je ya kwanta domin ya gaji. Ta ce sai an jima Isa, Allah ya huta gajiya. Ya ce amin. Ya nufi ɓangarensa da yake har zai kwanta kawai sai ga Nura ya zo ya same shi. Jinsa yake kamar ya shaƙe Nura saboda haushinsa da yake ji, don haka ya tsani ganinsa, amma da yake ba wannan ne ya dame shi ba, to shi kenan sai da ke ce Nura ya aka yi ne kam? Nura ya shigo ya zauna gefen gadon da Ismail yake zuwa, ya ce Isa zuwa ne mu wata shawara tsakaninmu. Ismail ya ce wace irin shawara ce? Ya ce yawwa, shawaran da ta dame ni dai nake so mu yi da kai ita ce ina son mu haɗa kai ni da kai domin mu samu wasu kuɗaɗe ne, mu samu ci gaba game da kuɗaɗen sana'ar da za a juya. Ismail ya ce har yanzu ban gane nufinka ba. Ya ce yawwa, ina nufi duk riban da aka samu Kar a bar wa mama duka, a bata kaso guda, a bani kaso biyu, saboda ka santa ita mace ce, ita dai mai ɗan hannu ne, ba ta sakarwa mutum kuɗi. Ni kuma na fi so in ci gashin kaina. Ismail da yake ta danne danne a waya ya ce masa, haba Nura, banda abinka, duk kuɗin da mama za ta samu, to wa za ta yi wa tanadi in ba kai ba? Ai naka ne. Ita yanzu me za ta yi da kuɗi? Duk domin kai take neman kuɗi fa, don haka ka yi haƙuri. Kuɗi dai naku ne baki ɗaya, ba wai na kowa ba ne. Nura ya tsuke fuska da alamun ɓacin ya ce, Ismail, ashe kai wawa ne, baka san abin da ake son yi ba ne? To wallahi ƙarya kake yi. Wannan kuɗi ba kuɗi, kada ka bata duka. Idan ka bata duka ranka sai ya ɓaci, kuɗin nan kuwa namu ne. Ismail ya ce, kuɗin ku ne mai gida, duk yanda ka ce haka za a yi, sai ka yi haƙuri, Allah ya wuci zuciyarka. Nan kuwa ya ce, shi kenan, tunda haka kake so, yanda ka ce za a yi. An karɓo ribar ma kai za a ba wa duka, shi kenan, yanda ka yi duk ɗaya ne. Nan take Nura ya saki fuska yana murmushi. Ismail Allah Allah yake ya bar ɗakin, domin kuwa warin giyan da yake yanzu ma ta ishe shi. Yana gaya masa wani irin yayi ƙarya da yake, shi yasa ya zo zai dame shi. Dama dai ya san inda kuɗin suka karkata ne, da sai ya yi hauka a gaskiya, ba na giya ba ne ma, in ji Ismail da ya faɗi haka a ransa. Sati 2 kenan tsakani Hajiya Bilki ta kammala komai, sai da kadarorinta duka ta ba wa Ismail kuɗi cash, ta ce ya ba wa mai mayafi. Nan dai kuɗi suka cika miliyan 35 kenan, saura 15. In ya so idan aka kawo kaya sai ya ɗauki kuɗinsa, tunda dai ya ce shi baya buƙatar riba, domin taimaka mata zai yi. Hakan ne ya sa ita ma sai da ta sai da komai nata, domin yaɗuwar kuɗaɗenta ƙaruwa suke. Yanzu abin da ya rage mata shine daga motocin hawa guda biyu da suke ciki, ita ɗaya Nura ɗaya, sai kuma gidan da suke ciki, sai kayan sawansu, domin duk gwalagwalanta ma ta bi ta siyar, ta rage, bata rage ko guda ɗaya daga ciki ba. Wai a cewarta idan kuɗi suka dawo da riba mai yawa, to za a sayi wasu na kecirai ne, tunda dai an ce nan da wata 2 ko 3 ne kuɗi za su dawo. Bayan sun ba shi kuɗaɗen ne ya ce, to zan je in kai masa. Ta ce to. Ya shirya tsab, ya yi wanka, ya sauya kaya, ya wuce ya tafi domin kai wa mahaifinsa ragowar kuɗi. Ismail kuwa yana isa gida ya tarar da babu kowa, shi kuma bai waya da su ba ma dama, don ya san babu inda suke zuwa. Nan ne ya turusto, amma wannan ma wata dama ce shi ma da ya samu zai ƙoƙarin saita matarsa bisa ƙaunarsa, domin ko da aikin bai samu ba babu yadda zai yi, dole haka zai zauna. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Gidan Gadara, littafi na 6, littafin Amina Abdullahi Shari'a, tare da ni na kuɗan Hamza. Yana shiga falon su Haule ya samu suke faɗa masa tafiyar da su Momi suka yi. Don haka ne sai ya ce mata, ina Raudat, ko da ita aka tafi? Maimuna ta ce ba da ita aka tafi ba, tana cikin ɗaki. Ya ce shi kenan. Yana wuce su ya nufi ɓangaren sa inda Raudat take, inda take ƙwanƙwasawa ɗaya ta biyu Raudat ta buɗe, a zatanta ko su Haule ne. Tana ganin sa ta yi wani irin tsorata, ta yi sororo kawai. Murmushi ya ce, baki san ni ba kenan ko? Ta yi shiru abinta, ta ba shi hanya ya wuce, ya zauna a gefen gado. Hakan da ya ne sai kawai hoton abin da ya faru tsakaninsu a kwanan baya ya soma dawo mata ɗaya bayan ɗaya a wancan karo, wato zuwa da ya gefe guda ta samu ta je ta tsugunna ta ɗan yi jugum tana fargaba, ko gaisuwa bata samu ta yi masa ba ma a tsakaninsu. Shi ne ya ce da ita, ashe su Momi ba sa nan ko? A taƙaice ta bashi da amsa da cewar daga nan shi ma bai sake bi ta kanta ba. Wayar sai ɗauko nemo lambar Hajiya Bilki ya kira, jin kaɗan ta ɗaga. Ya ce ya aka yi ne? Ta ce ya aka yi ne Isa? Ya ce mama, na je ban same shi ba, an ce ya tafi Abuja. Mun yi waya da shi kuma ya ce na biyo shi Abuja, wai na same shi zai biya min kuɗin zuwa da na komowa. Akwai wata harka da suke yi ne, idan na je na gani sai na zo na miki bayani, ke ma za ki yi, domin akwai kawo kuɗi sosai shi ma. Ta ce da sauri, kada ka damu, je ka mana Isa, je ka, je ka, maza ka je, kada kai sanya. Kai wannan yaro ɗan albarka ne, maza je ka Isa. Ya ce to mama, bari na wuce, sai dai kuma zan kai sati ɗaya fa. Ya ce kada ka damu, ba komai, je ka kawai. Ya ce to shikenan. Yana ajiye waya ya dubi Raudat, wadda ta yi tsumo-tsumo da ita tana kallonsa tana zare ido. Ta ji yana maganar sati, sai ta san fa ba Abuja zai je ba, a nan gidan kenan zai sati. Lallai ta shiga matsala, akwai babban damuwa kenan fa.
In haka ne kam ta shiga uku, ga su Momi ma sati za su yi suka ce. Nan take hankalinta ya tashi, amma sai ta dake kawai. Raudat, ina abinci na ne? Tambayar ki nake, ban karya ba fa na taho. A ciki ta ce, Haule za ka tambaya. Haule kuma kina nufin ita ce matar da na aura? Ta ce ai ita ce take yin komai a gidan nan. Ya ce ke za ki yi mini yanzu, idan ba haka ba kuma kin san sauran. Ai ko kallonsa ba ta yi ba, ta yi masa banza da shi. Ai kuwa tasowa da yana tasowa ƙoƙarin gudu da za ta yi, taraf sai ta ji ta cije ƙofar ta ƙi buɗuwa. Da sauri ya risko ta yana jawo ta, nan take ta durƙusa tana ba shi haƙuri. Ya fisgo ta ya rungume ta ya haɗa ta da ƙirjin shi ya matse ta tana magiyar da ya sake ta. Saiwa take, dan Allah ka sake ni, dan Allah ka sake ni, dan darajar iyayenka ka sake ni, ka sake ni. Ya ce ke ko fa da wa za ki haɗa ni yau ba zan sake ki ba domin ina ƙaunar ki. Ta ce ba nufi na ka sake ni ba fa, ka sakar min auren. A'a, ba haka nake nufi ka sake ni ba, jikina za ka bari. Ya ce ai shi ɗin ma daidai ba zan yi ba. A'a Ismail, komai fa ana yin shi ne da niyya a zuciya. Dan Allah ka bari, zan haɗa maka abincin wallahi. Ya ce na sani ai, idan kika fita zaman ki zaki yi a wajen su Haule, to zan biyo ki can ne? Idan kuma kika ga kaman hakan ne, to zan biyo ki, zaki yi mamaki wallahi, sai na baki kunya a wajen su, zan hana ki fita wajen su sanadin abin da zan miki. Ta ce na yadda. Sannan ya cika ta ta tafi. Duk haushi ya ishe ta, san ba ta son ya dinga taɓa ta. Ta tsane shi, ita gani take yi ba Ismail ba ne domin canjin fuskan da ya samu. Wai sai ma cewa suke yi shine shine, ta san dai babu yadda za a sauya wa mutum fuska. A fahimtar ta tafa kenan, domin ba ta da wayewar da za ta gane ci gaban da ƙasashen duniya suka samu. Tabbas ƙasashe da dama sun samu wannan ci gaban, sun samu wayewa da ci gaba fiye da nan ƙasar tamu Najeriya. To Allah dai ya kyauta. Wani abin ma idan aka faɗa aka ce maka mutum ana yi masa, to mutum dole zai ƙaryata domin yana ganin ba da gaske ba ne, alhali kuma gaske ne. Wannan ne ya sa waɗansu da dama waɗanda ba su san halin ci gaba da aka samu ba, don haka suke mamaki kuma suke ƙaryatawa su ce ta yaya ne za a ce kaza zai iya yiwuwa. To a gaskiya Raudat ma ba ta da masaniya akan wannan. Tilas ta ƙalubalanci wannan al'amari domin bata sani ba. Don haka cikin sanyin jiki ta je ta ɗora masa abin karyawa, babu wani rawar jiki. Ti kawai ta je ta dafa masa, ta soya masa ƙwai. Sai dai a ti ɗin ne ta zuba masa kayan ƙamshi, citta da barkono, kanamfari da masoro. Sannan ta dafa ta ce shi kuwa ƙwan bayan ta sa albasa ne ta sa kayan ƙamshi, sannan ta ɗan jajjaga attarugu, ta sa magi baya-baya, ta yi masa suya mai kyau sosai. Nan take ƙamshi ya gauraya kicin ɗin nan. Tana gama ta ɗauko ta kawo masa a tire, tun yana shan nasa ti ɗin yana cin ƙwai. Tana kawo masa sai da ya zauna ya karya, sannan ya ce to ta tashi ta kwashe kayan. Ta kwashe, ya yi kwanciyarsa bayan ya yi brush. A nan ne ya yi bacci. Tana ƙasa a rakuɓe gefe guda, hankalinta a tashi, wai sati zai yi, ita kan ba ta so ta zauna. Ta san dole wani abu zai ƙara haɗa su domin take-takensa kenan da ta fahimta. Don haka momi ma su momi ba sa nan, to a gidansu za ta gudu kawai tunda har ya yi bacci, ko za su kashe ta ne ba za ta da ba. Ta yi sauri ta ɗauki kayanta ta sauya, ta sa wani zumbulelen hijabinta, ta nufo gida ranta a ɓace. Da yake babu nisa da gidan sosai, da ƙafa ta iso unguwarsu ta shige gida. Amma yanzu gabanta faɗuwan da yake. Cikin sanyin jiki ta shige gidan, ta samu innarta a falo tana kallo. Ta yi sallama, inna ta amsa game da ɗago kai tana cewa wa nake gani kamar Raudat, lafiya, me ya kawo ki? Daga faɗar haka kuwa sai Raudat ta shigo game da fashewa da kuka tana cewa ni wallahi ba zan koma ba inna, ko kashe ni zaki. Inna ta ce ikon Allah, na rasa abin da yake damun kanki. Ke fa kika ce kina son shi, ya aure ki, ya amince, duk da cewa ya fi ki komai da komai, ke ba tsaransa ba ce, amma ya aure ki. A sanadin ki har ya so ya halaka, ubansa kuma ya kashe maƙudan kuɗi a kansa domin yaron ya samu lafiya. Gashi ke kuma kina wulaƙanta shi har kina nuna masa ƙiyayya. Wallahi inna ba ma son irin lalacewan da wannan tuntuni lalacewa ne, haushi ne yasa mun yi miki mugun baki, wallahi da tuntuni mun tsine miki. Yanzu shawara da zan baki ɗaya ne, ki yi hanzari komawa kafin ma abban ki ya dawo, domin wallahi idan ya zo ya ganki a gidan nan Kuma ya gane ba zuwan arziki kika yi ba, ko ranki zai mugun ɓaci. Don haka ni dai ina mai baki shawari da ki tashi a linƙafa ki juya ki koma gida. Duk wannan dogon bayani na inna babu ko ɗaya da ya shiga kunnen Raudat. Don haka inna ta ce, shikenan, ki zauna ga gidan, ni ba ruwana. Shi kuwa Ismail yana ɗakinsa, ya san yana ta ɗirkan bacci ba tare da sanin Raudat ta fita ba. Har kusan azahar sai ya farka, ya yi alwala, ya sallah. A zatonsa dai tana wajen su Haule ne, don haka da ya sallah sai ya soma zuwa can. Ya ɗauko Alƙur'ani ya karatu, bai saurare ta ba. Ganin la'asar ta yi bata shigo ba ne ya miƙe domin zuwa ya yi mata magana akan ta kawo masa abinci. Sallah kuwa, tunda ya san ba mai wasa da sallah ba ce, bai mata magana ba don ya san tana yi. Yana isa sai ya gansu a falo, amma babu Raudar. Nan take take tambayar su, yake tambayar su, amin ina Raudar ta yi? Suka ce, wallahi ba mu ganta ba yau tun safe da ta zo ta shiga kicin ta ɗora maka abin karyawa, ba ta sake fitowa ba, mun zaci tana ɗaki ne ma. Ya ce oke. Ya dawo ɗaki ya zauna game da tagumi yana tunani, to ina ta yi haka? San dai da ya tuno ko gida ta tafi, sai ya miƙe game da ɗaukar kin mota ya fice. Bai zame ko ina ba sai unguwar su Raudat. Rabonsu da gidan ko tun ranar ɗaurin aure. Hakan ya shiga game da sallama, yana jefa kafarsa gidan su Raudat. Ihun da ya jiyo ne da ƙarar bugu, da gudu ya shigo ya samu Abba ya zagaye su. Yana zuwa ya samu Abba yana gama magana, ya zage ne yana ta narkarta da waya, yana tsula mata duka tana ihu, abinda ba a taɓa mata ba. Ismail ya shiga tsakani da gudu yana cewa, a'a Abba, yi haƙuri ka daina. Raudat saboda azabar duka bata san lokacin da ta yi bayan Ismail ba, ta cikuikuye shi tana ihu saboda tsabar zafi da azaba da ta ji na duka. Habawa inna, haba habawa inna, cewa take wallahi gara haka, kai matsaya a ƙara mata yadda ya kamata, gara da ya dake ta. Haka kawai yarinya sai ki ce mara hankali, ni ko wasu ne suke ta zuga ta ne ban sani ba. Abba ya ce, babu komai, babu mai zuga ta, shegantaka ne kawai. Salanta zubar wa mutane ne mutunci. Yanzu ki dubi yadda ta yi masa, da yake munafuka ce, wai ta zo ta ce mana wani abu, wai ba ta son ci. Ji yadda ta yi kamar za ta shige jikinsa. Raudat na jin haka sai ta sake Ismail ta koma gefe tana kuka. Shi ko Ismail zama yana ba wa Abba haƙuri har zuciyarsa ta yi sanyi. Ya ce, dama Ismail, yarinyar nan ta ƙona mini zuciya yau matuƙa ba kaɗan kaɗan ba. Ismail ya ce, ki bashi haƙuri. Raudat ta durƙusa za ta ce da Abba ya haƙuri. Abba, ka yi haƙuri. Abba ya dakatar da ita ya ce, mijinki za ki ba wa haƙuri, domin shi ne kika yi wa laifi kuma kika fito ba da saninsa ba. Nan ma ta ji ta ce, ta juya ta ce, Ismail, ka yi haƙuri. Ya ce, ba damuwa. Ya sake juya ta ba wa Abba da inna ma haƙuri, suka haƙura. Ismail zai zauna, Abba ya ce, ba zama za ka yi ba malam, tashi, ba na son ganin wannan ibilishiyar yarinya a gidana, ka ɗauke ta ku koma. Ya ce, Abba, na gode. Ya miƙe, ɗauko hijabin ki ki zo mu tafi. Ta miƙe ta ɗauko hijabi ta sa, har yanzu kuka take, gashi Ismail ya tsani kukan mace sosai. Don haka cikin damuwa ya wuce tana biye da shi. Sai da suka zo fita ya ce mata, don Allah ki daina kukan nan haka, ya isa, yana damuna. Ko kallo ma bai ishe ta ba, cikin ɓacin rai ya hau motar, ita ma ta hau baya suka tafi gida. Suna isa ɗaki ta samu guri ta zauna ta yi tagumi tana sharɓar kuka. Shi kuwa wucewa ya ɗauro alwalan sallar la'asar, ya zo ya sallah, ya zauna yana ta addu'a, ko kallon tana kallonsa. Bayan da ya idar ne ya taso ya zo ya tsaya a kanta ya ce, ki tashi ki yi sallah. Cikin kuka ta ce, ina ruwanka da ni ko sallah na? Ya ce, duk da haka sallah na ce ki tashi ki, saboda ita kina da ruwa da ita, tunda dai ni baki da ruwa da ni, ita kuma kina da ruwa da ita tunda ke musulma ce. Banza ta yi da shi, ya kama hannunta ya fisge ta ya cillar, ya ce da ita, zan yi wa Abba waya fa in faɗa masa. Ta ce, ai dama da haɗin bakinka aka mini duka, dama na sani. Ban je gidan nan ba sai da na yi tafiya ta gidan Anti Sakina, wato ƙanwar mama. Sai ya ce, to ai dama da can ɗin ma kika je, ni bari ma na yi abin da ya kawo ni, zan yi in fice, domin tun da na lura baki sona. Ko kallonta bai sake bai fice. Falo ya nufa, sai Maimuna kaɗai take kallo, ya ce, ki haɗa mini abincin rana. Ta ce, to. Shinkafa da wake da manja ne da salad da tumatir. Ya ta zo ya ce, to zuba mini haka. Ta haɗo mishi da lemu mai sanyi. Ina son in samu kunun aya. Ta ce, hello.
To Haule ce ta yi, bari na kira maka ita. Ita ta iya, ta zo ta yi maka. Ya ce kira ta. Ta tafi da gudu, jin kaɗan sai ga sunan tare. Ce me ake buƙata domin yin kunun aya? Ta lissafa masa komai. Ya ce to ga 1000 nan, ta bayar a je a siyo abin haɗi. Ta karɓa ta fita don ba wa mai gadi kuɗin. Haka ta dawo ta soma aikin kunun ayan nan. Shi ma gurin mai gadi ya zauna, bai dawo cikin gidan ba. Suka yi ta hiransu da mai gadi. Lokacin ƙarfe 3 ta yi, sai da aka kira la'asar suka tafi masallaci dukkansu suka yi sallah suka dawo. Duk Ismail yana ɗarɗar, wai don kada wani ya san Faruk ya gan shi, domin ya tsani a kira shi da Faruk. Bayan sun dawo daga sallah ne ya shiga cikin gida, kai tsaye ɗakin sai ya nufa domin bai ga kowa a falo ba. Ya san su Maimuna sun tafi sallah su ma. Yana shiga sai ya samu Raudat zaune bisa sallaya tana addu'a. Ya wuce bisa gado ya kwanta da tarbi a hannunsa yana ja. Bayan ya fuskanci ta yi da sallah ne ce ki je ki karɓo min abinci na. Ta ce to. Ta miƙe, fiskan nan nata babu walwala, ta fice. Shi kuma ya bi ta da kallo, baya son ya dinga ganin ta cikin damuwa, to amma ba yadda ya iya. Bayan ta dawo ne ta dire masa tiren nan na kayan abincin. Ya buɗe ya ga wake da shinkafa ne da haɗin salad. Ya dube ta ya ce to ta so mu ci abinci. Ta ce na ƙoshi. Ya ce baki ci komai ba, sai dai na fuskanci baki so ki ci da ni ne, to tashi ki ɗiba ki ci. Ta taɓe baki ta ce ni fa ba zan ci ba. Ya ce to me kike so ki ci? Ta ce ba komai. Girgiza kai yayi domin ya sani sarai abin da take masa nan, tabbas yana cikin damuwa da halayenta. Ko da gidan Hajiya Bilkima baya fargaba kamar yadda yake fargabar Raudar. San baya son ganin damuwarta, idan ya matsa mata sai dai ta yi kuka, kuma ya san bata ci komai ba na tsawon wannan wuni ranar. Don haka ya ce mata idan baki ce da ni ba, to ni kuwa in zan bar miki babbar matsala, zan je gidan cin abinci na ci, na bar miki wannan ɗin. Shiru ta yi masa ta ƙi amsawa. Ya ce ko kina buƙatar wani abu ne na saya miki? Nan ma bata bai ishe ta kallo ba. Nan take Faransa ya soma ɓaci, zuciyarsa ta harzuka, ya kalle ta a fusace ce wai ke Raudar wani irin raini ne haka? Ba na son iskanci da rainin banza fa, kin ganin nan ina miki magana kina min wani iya yi da banza, kina yin banza da ni. Na san kin tsane ni, to na riga na fuskanci wannan ba tsana ba ce, dama can baki so na, yaudara ta kike yi. Saboda haka zan iya haƙura da ke, dama ba ni na ce ina son ki ba, ke kika ce kina so na, don haka ki je na sake ki. Tana jin haka ta miƙe da wata irin fara'a ta ce sai me dan ka sake ni? Ta ja tsaki ta buɗe wardrobe ta haɗa kayanta tana zubawa a ciki, ta ja tana maganganunta. Tuni ran Ismail ya ƙara ɓace, ya baki kirin, ya tunzura iya tunzura, ya miƙe a fusace yana cewa dama ke mayaudariya ce, ban sani ba, kin zo ne kin kuma nuna mini yaudara, kin kunna wuta kin tafi kin bar mu da bala'i. Yayi kyau, dama Nura saurayinki ne, ban sani ba ashe shine kika je kika liƙe mini fitina. Ki je ki aure shi tunda kin kasance mara mutunci. Tana jin haka ta ce oho dai, ni dai na ce ba zan zauna da kai ba a matsayin miji, saboda ba fuskar ka ta da na sani ba, in za a dawo da ita shi kenan. An ƙi sauya fuskar, ina ruwanki da ni? Ko da na sauya fuska ba zan taɓa auren ki ba. To sai me? Ta faɗi haka daidai lokacin da ta gama haɗa ƙatuwar kayarta a ƙatuwar jaka ta tafi. Ya bi ta da kallo cikin baƙin ciki da takaici ya ce mata Raudat. Ta ce na'am. Ya ce ni kika yi wa haka ko? Za ki gane kuskuren ki nan gaba. Banza ta yi da shi ta wuce abinta, a ransa yana ƙuna yake masa saboda jin zafin abin da ta masa. A Raudat ne kika yi ma haka? Ta kinkimi jaka sai hanyar fita, daidai lokacin da motar su Daɗi ta sako kai. Nan take suka yi saurin tsayawa suna mamakin ganinta da jaka. Cikin sauri Daɗi ya ce mata Raudat ina zuwa haka lafiya? Ta fashe da kuka domin ta san tilas ne yau sai sun mai da ita. Suna tsaye da motar Daɗi ya fito da cewa ina zuwa haka lafiya kuwa? Cikin sanyin jiki tana zub da hawaye ta jira shi ya ƙariso ya ce mata me yake faruwa? Shiru ta yi. Tambayar ki nake yi fa. Daidai lokacin da Momi ta ƙariso ita ma sai Raudat ɗin ta ce Ismail ne ya sake ni. Dukkaninsu suka rabka salati. Sai kuma wani irin saki ne haka, ina yake? Yana ciki, ni yanzu gida zan tafi. Momi ta ce babu gidan da zaki je, shige mu koma ciki. Saki nawa ne kuma menene silar sakin? Suka rankaya tare har ɗakin nasu don ba su iya jira.
Meye ba suka kira shi nasu ɓangaren suka nufa. Saboda fushi Daɗi ya banka ƙofar ya shigo. Suka shiga da Raudar da akwatinta a hannu. San bata san bata so haka ba, to amma ita da kanta bata san haka bane, bata san tana jin kunyar iyayen Ismail ba sai yau, domin kuwa ji ta ta kasa haɗa ido da su, musamman ma Hajiya Fatima. Don haka suna shiga gefe ɗaya ta koma ta rakuɓe kawai. Ismail yana zaune ga abinci a gaban shi ya zuba masa ido, duk da tsananin yunwar da yake ji gashi sai ji ya ƙoshi, baya jin yunwar sam sam. Dukkaninsu suka zauna ransu a ɓace. Hajiya Fatima cikin ɓacin rai ta ce, "Sannu Ismail, ka kyauta, na ga abin da kai. Saki nawa ka mata tukunna?" Ya ce, "Saki ɗaya ne mata." "To uban me ta maka da zaka sake ta?" Wannan kenan. Har yanzu dai ina nan a littafin Gidan Gadara, littafi na shida, wadda ya samu rubutowa daga Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa. Ba ta sona ne shi yasa na sake ta domin ta je ta auri wadda take so. Kamar yaya ba ta son ka? In ji Alhaji Hamisu ya tambaya. Ya ce, "Kawai haka na gani kuma haka yake, Daɗi." Ita kuwa Rauda shiru ta yi, ta ƙi magana, tana kuma Allah Allah kar ya faɗi gaskiya. Shi kuwa cewa, "Daɗi, fuska na ne ba ta so da shi yasa na sake ta." Alhaji Hamisu ya ce, "Babu wani nan, mu ko da wasa yarinyar nan bata taɓa nuna mana ba ta son ka ba. Kayi ganganci kuma kayi gaggawar saki, don haka ina so kuma kai gaggawar janye sakin nan." "A'a Alhaji, kar ya janye. Ai idan har ya janye ba zai gane kuransa ba, ba zai san mummunan laifin da ya aikata ba." Raudat ta ce, "Na'am." Hajiya Fatima ta ci gaba da cewa, "Ɗauki kayanki ki tafi ɓangaren su Haule, ki yi zaman ki a can. Idan ya so kafin nan da wani lokaci zan san me za a yi." Ta ce, "Shikenan." Tsam ta miƙe da kayanta ta fice, ta koma ɓangaren su Haule domin ita hakan ya mata daɗi. Tabbas ta san idan har ta je gida, abbanta ma idan ya sani zai dawo da ita ne bayan cin uban duka da za ta ci, sai kawai ta yi can ɗin ta zauna. Ismail yana zaune, Hajiya Fatima ta kira sunansa, Ismail ya amsa. Ta ce, "Na san kai yaro ne mai hankali, ka faɗa min gaskiya, me ke faruwa tsakaninka da Raudat?" Nan take sake maimaita mata maganar da ya yi na baya ɗazu, domin baya son ya cika mata bayani har ma ta ji ba ta son Raudat, domin tsanan tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Don haka sai ya ɓoye muguwar tsana da musgunawa da Raudat take masa, har ma iyayen suka so su ba shi rashin gaskiya. Take suka sa shi ya janye sakin nan, suka kira Raudat ta zo, suka ce ya maida ita. Nan take ya ce ya janye saki ɗayan da ya yi mata, ya maida ita ɗaki, amma fa ta je ɗakin su Haule ta ci gaba da zamanta. Idan ya so, idan ya ga dama abin da yake buƙata, in ya ga daman ta dawo shi kenan. Idan kuma ya je gidan Hajiya Bilki sai ta dawo nan ta zauna. In ya dawo kuma ta je, in ya gama da ya kawo ƙarshen ta'addancinta sai ta dawo bayan an yi masa aikin fiskan nan. Suka amince da wannan sharaɗi, sannan ya ba wa mahaifinsa saƙon da ya zo da shi, har ma ya ce musu ba wani abu kuka ce ba yau za ku dawo ba. Hajiya Fatima ta ce, Rabon mu zo mu gyara wannan ta'asar da kai ne, idan ba haka ba ba mu yi niyyar dawowa yau ɗin ba. Haka kawai na ce wa Alhaji mu dawo gida, hankali na bai kwanta ba, ashe wannan ɗanyen aiki ka aikata. Nan suka yi masa faɗa akan muhimmancin haƙuri, suka nuna masa ya kasance mai haƙuri, har ya gano rashin dacewar abin da ya da kansa da rashin haƙuri, duk da cewa Raudat bata kyauta ba, to amma shi ma ai rashin haƙuri ne kawai ke ɗawainiya da shi. Ya zama dole ya koya wa kansa haƙuri da juriya game da iyalinsa. Har ma ya tuno shekara nawa Hajiya Fatima ta yi, wato mominsa, ba ta tare da mai gidanta, amma saboda tsananin haƙuri irin nata akan ya mata ƙaryar ya mutu, aka kawo gawan wani gardi aka yi masa wanka aka yi komai. Tana kuka na tsawon shekaru, ashe yana raye, saboda wata karuwar mace ne ya ƙaurace musu, ya yi musu ƙaryar mutuwa, har kuma ya sa musu haƙuri rashinsa da tsantsar tawakkali. To gashi sama ya dawo. Tsaki kawai ya ce, inda a ce Rauda ce wannan ba za ta iya haka ba, ina za ta iya haƙuri ta karɓe shi? Tabbas lallai soyayyarsa da Raudat akwai rauni a cikinta. Sun san gawan shanu take masa. Nan dai suka jima suna ta hira har magariba, sannan suka tashi. Shi kuwa ɗauro alwala ya yi sallah, sannan ya ci abincinsa. Dare na yi haka ya kwanta yana tunani akan abin da ya aikata har gari ya waye. Bayan da gari ya waye ne ya yi sallah, tun asuba yake bisa sallaya yana ta addu'o'insa. Da gari ya haske kuwa ɓangaren su Hajiya ya wuce, ba su tashi ba, domin haka ya buɗe ƙofa. Yana dawowa ɓangaren su Haule ya samu sun tashi. Ya kira ta ya ce ta haɗa masa abin kari. Haule tana rawar jiki ta haɗa masa, a zaton su wai sakin Raudar ya yi, don haka Haule take ta rawar kai domin Ko za ta samu shiga. Duk abin da ke faruwa kuwa sai tsuma take tana cewa a ranta, Allah ya sa sake Raudat yayi in ya so ya aure ni, domin ita ma ai 'yar talakawa ce, ya sake ta ya aure ta, ni ma ɗin sai na zo na san zai so ni. Da mai tafi ne idan fari ne, ni ma ina da haske na, ni ba baka ba ce, don haka zai iya cewa yana so na. Nan take ta shiga wani irin salo da kisisi na wajen ya ce yana son ta. Kafin ta kai masa abin karyawa sai da ta yi kwalliya tsaf, ta sa turare, ta tsuke cikin wani riga da siket na sallah wadda Hajiya Fatima ta yi musu kala uku uku. To fa ta ɗauko abinci a tire ta nufi ɗakinsa tana wani karairaya. Duk abin da take Raudat tana kallonta, amma har wannan lokaci bata ji wani kishi yana shigar ta ba ko kaɗan. Bayan Haule ta kai masa abin karyawa ne ta ɗan tsaya tana yi masa wani yanayi, ta ce, "Bari in gyara ma ɗakin ka ya Ismail, na ga yayi ƙura." Ya ce, "Ki bar shi, zan yi da kaina." Ya faɗi haka cikin ɓacin rai da haɗari. Baya son irin wannan yanayi kuma baya tsanar mutane, amma shi shigin da Haule take masa da cusa kanta da take shi ya jawo mata matsala a wajensa. Za ta yi masa magana ne da ya daka mata wani tsawa, ba ita ba ni kaina ɗan Hamza sai da na razana, sannan ya ce, "Ki bar shi, ki fice na ce miki ko." Ta fice tsam jikinta a sanye tana mai jin kunya ta fice, ta ce a ranta, bala'i yake so, shi ya sa ma ƙila Raudat ɗin ta dawo ɗakin mu saboda masifar su. Ji ta tsawar da ya yi mini ke kuma tamkar saukar arado na ji a kai. Allah dai ya sa dai su Maimuna ba su ji ba, domin kuwa abin kunya ne a wajena su ji abin da ya faru. Bayan ta koma ne ta samu Raudat a gudundune bisa gadonta tana rawar sanyi, zazzaɓi ne ya rufe ta domin kuwa ba ta jin daɗin jikinta. Cikin jin haushi Raudat ɗin kuwa ta saboda ta tsane ta, ta ce mata, "Ki taso mu karya mana. Kin wani rakuɓewa kina wani rawar ɗari." Raudat na jin ta bata yi magana ba, sai can suka ga Raudat ɗin ta miƙe da gudu ta nufi toilet tana sheƙa amai. Nan take suka bi ta da sannu suna mata sannu. Asiya ce ta je ta kamo hannunta ta dawo da ita gefen gado ta zaunar da ita. Bayan ta gama aman ne ta ce, "Bari in je in faɗa wa Momi baki da lafiya." Raudat ta ce, "Ki bar shi kawai." Asiya ta ce, "Haba, kina ta amai kuma a ƙyale ki? To ai ko magani ne a baki." Raudat ta ce, "Na ce ki ƙyale ta ko." Haule ta ce a fusace, "Daɗi na da ke Asiya akwai shishigi wallahi, tunda ta ce ki bari to ki bari mana, ko ana dole ne?" Raudat ta kalle ta kawai tana mai da kanta ta kwanta. Haka suka je suka karya a wajen inda take, babu wadda ya sake mata bayani. A yinin wannan rana dai har kaf Raudat tana kwance, ta yi shi ne babu wani abu, bata sha magani ba sai zabga amai da take har dare. Zuwa dare ba idan inda ta yi amai dai aman da ya ƙare, ba abin da take amayarwa sai yawu da kuma ke taruwa a bakinta. Ga tashin zuciya, ga jikinta ba ƙarfi, tana kwance sharaf a haka ta kwana. Gari ya waye, su Haule da suke ta haushinta da suke ji da ƙyanƙyami, ta ƙi zuwa in ta faɗa wa Momi halin da take ciki har kusan azahar, lokacin da Raudat ta galabaita, hannunta ma kaɗai da ƙyar take iya ɗaga shi. Su Maimuna da Asiya kuwa tsoron Haule suke ji, ta ja kunnen su kada ma su kuskura su faɗa wa Momi wai su ƙyale ta, tunda ta ce uwar nasi ne ita, kawai idan ta gaji za ta je gidansu. Duk suka yi duru-duru domin ransu bai so haka ba. Haule na kicin kuwa tana dafa abinci ne, tana komawa ta haɗa ta nufi ɗakin su. Maimuna sai sannu take yi wa Raudat, sai ganin Ismail suka ya shigo domin kiran Asiya ta je ta kira ta je Momi na kiranta, dan daga wajenta yake, ta ce ya kira mata Asiya za ta aike ta. Yana shigowa kuwa ya turus yana kallon halin da Raudat ta shiga. Ismail yana ganin ta kuwa ya shiga da sauri yana cewa, "Menene yake damun ki haka? Amma shine baki yi magana ba, baki da lafiya saboda tsabar ƙiyayya." Rauda shiru kawai sai ɗaga hannu take alamar ya taimake ta. Cikin sauri ya ƙariso inda take ya ɗaga ta, ya ji babu ƙarfi. Su Asiya suka taimaka masa ya ɗaga ta kawai ba bincike tun yaushe ciwon ya same ta, sai kawai ya ɓangaren mominsa tana saɓe a kafaɗarsa. Ai yana shiga kuwa momi ce dama kaɗai a falon, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me zan gani haka kuma Raudat, me ta sha?" Ismail ya ce, "Ni ma ban sani ba, na je ne kawai na je kiran aikan da kika mini na ganta haka." Nan take ta miƙe ta saɓi hijabi tana cewa, "Kai ta mota, bari in faɗa wa Alhaji sai mu tafi." Ya ce to. Yayi waje da ita, ya sa ta a mota, ya tada mota ya seta gate ɗin nan. Ai jin kaɗan sai ga ta nan Da ‘'yar fosanta a hannu tana ta sauri, tana zuwa ta shiga motar tana ce ma Ismail, "Mu je, wannan wani irin ciwo ne haka?" Ya ce shi ma bai sani ba, ni ma kawai ganin ta ne haka. Ta ce, "Mu je, Allah ya sauwaƙe, kai mu asibitin nan na hali, asibitin nan na hali ina ga zai fi, domin ba na son ɓata lokaci." Ya ce to. Suka ɗauki asibiti hanya, suna tafiya suna jajanta wannan ciwo na Raudat. Suna isa motar Ismail na tuƙi, Momi na baya ta ɗora kan Raudat bisa cinyarta. A lokacin Raudat ƙamshin da ke cikin motar ne ya ƙara ɗaga mata hankali, ta soma yunƙurin amai. Ismail ya ciro wani tawul da ke gaban motar ya goge ƙura kenan, ya ce, "Ungo Momi, ta yi a ciki." Momi ta karɓa ta ninke tare da cewa, "Babu komai, yawu ne kawai, babu komai a cikinta tun jiya." Ina ga shi ne yake ta tuƙi yana duban su game da ce tunanin ko me yake damunta, oho. Haka suka isa asibiti. Momi ta fita game da kamo hannun Raudat ta rungume ta. Kafar Raudat babu ko takalmi suka isa bisa. Ba su ma shiga asibitin ba sai da Ismail ya je ya sayo mata silifas suka shige. Sun yi sa'a kuwa ofishin babban likitan nan a buɗe yake, nan kuwa suka shige, ba su bi layi ba, mutum biyu suka samu, don haka yana sallamar su suka shige ciki daga na waje domin zai shiga kenan. Momi ta yi masa wani irin kallo, ya miƙe da sauri ya ɗau hanyar fita yana so ƙeya. Momi da su Raudat ɗin suka zauna a wurin likitan, yake tambayar su me ke damunta. Momi ta ce Raudat ɗin ta yi bayani. Nan da ya take Raudat ta labarta masa abin da take ji. Ya ɗan yi wani rubutu a takarda ya ba su, wato dai ya miƙa wa Momi, ya ce a je a yi mata test ɗin fitsarinta, wato na awon fitsari kenan. Momi ta karɓa, sannan ya kwatanta musu inda za su je a asibitin. Nan take suka tafi. Ismail yana tsaye a jikin motar su, yana gani suka fito ce, "Ina za ku je?" Momi ta masa bayani, ya ce su je yana nan ɗin. Momi ta tausaya masa, murmushi ta yi ta a ranta, yaron kirki. A ran shi fa ya fi son ya bi su, to amma tun da dai ta kwaɓe shi a bisa dole ya haƙura ya ƙyale su. Har sun tafi ya ce, "Momi, ga kuɗi ko za ku buƙata, ina da kuɗi a hannuna." Shikenan suka tafi. Ta je ta raka ta suka dawo daga test ɗin. Can ma ba wani layi ba ne sosai, ba su fi awa 1 ba suka dawo don ba wa likita sakamakon da aka ba su. Bayan da likita ya gama duba sakamako ne ya musu 'yan rubuce-rubuce da wasu 'yan gwaje-gwaje a jikin Raudat ɗin, sannan ya dubi Momi ya ce, "'Yarki tana buƙatar ƙarin ruwa a halin yanzu, don haka za mu je a sa mata ruwa." Momi ta ce, "Ba komai, amma me yake damunta, likita?" Ya ce, "Ba wani abu ba ne, ba damuwa ba ne, ciki ta samu wadda ya shiga na wata 2 yanzu haka. Ina fata dai tana da aure." Momi cikin murna ta ce, "Alhamdulillah, tana da aure, surukata ce." Likita Ahmad ya ce, "Masha Allah, to Allah ya inganta." Ta amsa masa da amin, sannan ta tashi. Ya ce to su biyo shi. Suka bi shi har wani ɗaki. Ya umarci Raudar da ta kwanta a wannan gado, tana kwantawa ya fita. Yayin da Momi ta zauna bisa ɗaya daga cikin kujerun da ke gefen gadon, dama kujera biyu ne na masu ziyara. Jin kaɗan sai ga likita da kayan ƙare ruwa ya soma aikin ɗaura mata ruwa. A nan ne Momi ta ce masa, "Likita, tare da mijinta muka zo, yana cikin mota a zaune, ko zai iya zuwa, wato zai iya shigowa, domin na ga ƙare ruwan kafin ya ƙare zai gaji da zama." Sai ya ce, "Zai iya shigowa mana, ba wani abu." Ta ce to. Ta zaro wayarta ta kira Ismail game da kwatanta masa ɗakin da aka kai su. Jin kaɗan sai gashi nan ya shigo, dubi likita yana ƙoƙarin sa mata ruwa bayan alluran da yake ta zubawa. Suka gaisa, jin kaɗan ya gama ya fita. Sannan Ismail ya zauna ya ce, "Ai dama jikin nan nata Momi, sai da na yi tunanin sai an mata ƙare ruwa." Momi ta ce, "To ai kuwa ka san sha'anin amai yana da saurin ƙare ruwan mutum." Ya ce, "Haka ne mom, amma dai ba amai da gudawa ba ne ko? Domin fa kin san banzayen yaran nan suna da cin ƙazaman abubuwa." Momi ta ce, "Ba shi ba ne, kuma ƙazantar mai suka yi har ma kake sukar su? Ina raba ka da wannan magana, tun yaushe kake tare da su baka taɓa ganin ƙazantar tasu ba sai yau wadda matarka ta samu rashin lafiya." Ya ce cikin jin kunya, "To wai ma me yake damunta ne, Momi?" Ta ce, "Idan ta samu sauƙi sai ta faɗa ma da bakinta, ni ma ban sani ba." Ya watsar da zancen ya ce, "Shikenan, ni ma bana son sani," domin a tunaninsa ya yi zaton larura ce kawai. Don haka sai ya bar zancen ya kawo ta hira daban. Ita kuwa Rauda tana kwance dai ana mata ƙare ruwa, amma tunani take barkate wadda suka dame ta, wai ciki ne da ita. Ta tuno ranar da abin ya faru, ta tuno da maganar likita. Allah dai Ya sa ɗan da za ta haifa kada ya yi kama da wannan fuska na Ismail, wadda ta gama tsana a rayuwa matuƙa. Oh Allah, Allah ya sa dai bata je gida ba, Allah ya sa bata je ba, da shi kenan faɗan su inna da za su yi a kanta ya ƙaru, ga ciki kuma ga mutuwar aure. Lallai da ta yi babban shirme kam. Haka dai suka zauna suna ta hirarraki, ita da tunaninta ma daban. Sai ga likita ya sake zuwa ya duba ruwa, ya ce da Ismail, ya dace ka ɗan samo mata wani abin da za ta taɓa. Ismail ya ce to ba damuwa. Likita ya gama duba ruwan ya fice. Ismail ya matso kusa da Rauda ya ce da ita, me kike son siya miki wanda zaki ce? Ta ɗan yi jimcan sai ta ce, zogale nake so da ƙuli, zogale da ƙuli nake so, kuma a saya min, a haɗa min da kayan haɗi da koren tattasai mai yaji, sannan kuma ina so a sa tumatir mai kyau da banda albasa, amma dai a sa min magi a ƙulin ɗin. Ismail ya dubi Momi ya ce, don girma Allah Momi, ki ji wannan lissafin fa. Ina ne zan je in samo mata wani zogale? Ni wallahi kai tsaya dakata malam. Maza tashi ka je ka sayo mata abin da take so, shi mara lafiya abin da yake so yayi zai ci ai. Ya miƙe cikin yanayi na damuwa ya ce, to wai ma ina zan je in samo zogalen ne? Ta ce, je ka kasuwa mana ka tambaya. Kuma akwai masu talla a gefen titi suna nan dai da masu sai da rogo da man gyaɗa da gishiri. Yawwa mom, a haɗo mini ma da rogo da gyaɗar duka zan ci. Ismail ya juyo kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, yanzu shikenan kawai zan kama bin titi kwararo kwararo ina neman rogo da gyaɗa da zogale. Momi dariya ta yi masa ta ce, da Allah je ka sayo. Ya miƙe ya fice. Momi tana faɗin, kai idan fa baka da kuɗi ka zo ka karɓa. Ya ce, Momi akwai kuɗi mana. Idan ka siya ka kai wasu haule su wanke da ruwan zafi su tsane shi, a zuba mata a ‘yar kula ƙarama a kawo. Rauda ta ce, a'a Momi, a kawo haka idan aka wanke, a wanke zaƙin zai fita, ba zan iya ci ba. Kin ji ko mom? Wallahi ba ta so ta warke, ta fi so ne ma ta yi ta zama a nan da ciwo ɗin, da gangan kike ɗaga hankalinki a kanta. Momi ta ce, yawwa, ji ikon Allah fa. Mutum haka kawai abin da yake so ba shi zai ci ba. To wallahi tun da wuri ka tashi ka je ka siyo mata. Likita ya shigo game da kiran Momi ya ce, bismillah Hajiya, ina son ganin ki. Momi ta ce to. Ta miƙe ta bi shi zuwa ofishinta. A lokacin ne ta tuna ma ta mance ta faɗa wa Raudat kar ta soma faɗa wa Ismail cewa ciki gare ta, dan ba zai koma gidan Hajiya Bilki ba, wadda da shi za a yi renon cikin saboda zumuɗinsa. To kuma bata samu ta gaya mata ba, har ma likita ya kira ta gashi bata sanar da ita ba. Sai dai kuma ta tafi tana addu'a Allah ya sa kada ta faɗa masa. Lallai kan akwai babbar rikici. Bayan ta fita ne Ismail ya ce mata, ai ganin Momi ne yasa kike iskancin da kika ga dama. To wallahi sai har in har na siyo baki ci ba, wallahi zaki sha wahala. Kin san sauran ai gida za mu koma. To sai mai in mun koma gida? Haka kika ce shikenan mu koma zaki yi bayani, wallahi ba zan ƙara tausaya miki ba. Maimakon ma ya ga ta ɓata rai sai murmushi kawai da ya ga ta yi, ta ce masa, to shikenan, ni ma na ji na amince, kar ka tausaya mini, ni dai maza ka tafi ka siyo min abin da nake so domin na samu na ci. Ya ce, ka ji yan rainin hankali, to ba zan siyo ba. Ya fice yana mita ya bar ta tana ta faman dariya da tunani a ranta. Yanzu kam dai zama ya kama ta dole tunda ta samu ciki. Ya zama mata dole ta koyi yadda za ta saba da Ismail, domin kuwa babu maganar yaji ko mutuwar aure, saboda ita a ranta ma ba ta ƙaunar ta haihu da mutum ta bar shi ta auri wani. Tun tana ƙaramanta haka ta ƙudurta a ranta. Kuma lokacin da ta ji labarin wata 'yar maƙotansu aurenta uku, kuma duk inda ta je sai ta haihu, ga na huɗu ma za ta aura, shi kenan take ta addu'a Allah ya zaunar da ita a gida ɗaya, domin ta ji zagin da jama'a suke yi mata, wai ba ta son zaman aure. To wannan zagi ne yasa ta ji ta tsani yawan aure-aure. Don ma a lokacin ne da matar ta kawo wa innarta wannan gulman, sai innanta ta ce da matar, shi yawan aure-aure abu ne muƙaddari daga Allah, amma dai ba shi da daɗi raba kan yaranka, ka fi son suna tare a gida ɗaya zai fi, amma in ba haka ba matsala ne babba kai ma a gare ka. A cikin wannan tunani ne Momi ta shigo tana cewa, ina wannan azarbaɓin yake ya tafi? Rauda ta ce ya tafi. Momi ta ce, sannu Rauda, kin ga ikon Allah, da fa ƙarin ruwan nan za a yi miki Har kin warware ko a fuskan ki gashi nan da sauƙi daga ƙare ruwa. Rauda ta ce, Allah ko Momi, kin ga yadda yanzu na damu da gani nake yi kamar ba zan warke ba. Na sha wuya, Momi. Momi ta ce, tun yaushe kika fara? Rauda ta ce, kwanaki 3 kenan ina amai, sai dai abin ya fi ƙarfi na ne jiya da wayewar garin yau. Momi ta ce, Allah ya kawo sauƙi. Likitan nan kirana da ya mini wasu bayanai ne game da shawarwari na cikin naki. Ya ce idan cikin ya wata 3 to dole mu dawo, ko ma ba nan asibitin ba ne, domin hakan yana da muhimmanci. Sannan za a yi mini bayani, ya min bayani game da alamomin masu haɗura game da mai ciki kafin haihuwa. Kaɗan daga cikin da ya mini bayani da ya ce mini akwai zubar jini kafin naƙuda ko haihuwa, sannan kuma akwai ganin fatsi-fatsin ruwa mai kamar jinin nan. Idan kuma in ka ɗago kuma ka ga duhu, to shi ma alama ce ta matsala. Ya ce da zaran an fara wani abu to mu je asibiti. Kuma akwai zubar ruwa mai wari daga gaban mace ko kuma matsanancin ciwon ciki kafin wata 9. Sai kuma jemewar fiska, wato fiska ta ɗan dashe, alama ne na ciki ya kawo. Eh to shikenan, cikin ne ya kawo haka, mun yarda, amma fa matsala ce hakan. Don haka daga zaran an ga haka to a gaggauta tafiya asibiti domin ganin likita. Shawari. Sai kuma abu na gaba, zazzaɓi mai zafi shi ma matsala ce ga mace mai juna biyu, domin yana iya sa mace haihuwa tun lokacin haihuwanta bai yi ba, wai shi ake kira ɓari. Sai kuma kumburin jiki da kuma kumburin hannu da kumburin ƙafa da kuma kumburin fuska, kiga sun kumbura sun yi suntuntum, to shi ma matsala ce. Sai kuma aman da amai idan ya wuce kima, kamar ke yanzu Raudat, kin ga tun shekaran jiya wancan kike ta amai, amma baki faɗa ba har kika so ki fice hayyacinki, wannan ma matsala ce. Da zaran kin ga wani yanayi da ba haka ba, don haka kin ga misali yanzu da muka zo asibiti aka yi mini bayanin abin da ya dace, gashi aman ya tsaya, har ma kin samu ƙarfin jiki ana hira da ke. Ba wai ƙarin ruwa ne kawai ba, don wasu ma za su iya cewa don ƙarin ruwan ne ya sa ma an yi min a gida. Daga kanki kawai ki ga alluran da aka yi miki wadda ya mammatse a ruwan, kin ga baki san amfanin su ba sai shi. Don haka irin waɗannan abubuwa sukan samu sai asibiti, kar a zauna a gida wai domin zama a gida yana jawo matsala. Wannan shine takaitaccen bayanai da likita ya bamu game da shawarwari da sauran da ya bani don kula da lafiyarki. Don haka ina so ki kasance tare da mu a koyaushe domin baki kariya ta musamman. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Gidan Gadara kuke sauraron wannan daddaɗan labari daga bakin ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Sannan kuma idan ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli sun samu mai ciki, ba fata muke ba to Allah dai ya kare, to a gaggauta zuwa asibiti, Allah ya tsare. Rauda ta ce, amin mom, lallai wannan likitan ƙwararre ne akan masaniyar ciki da kuma illolinsa. Yanzu momi, yaushe ne zai faɗa mana haihuwar kuma? Ta ce, eh, ina ga dai cikin ɗin dai ya faɗa sai ya tsufa. Kin ga yanzu yana kula da marasa lafiya ba lokaci, kuma mu ma Allah ne ya nufe shi da faɗa mana. Mu ma yanzu ba shiru za mu yi ba, sai kawai mu sanarwa al'umma, musamman ma ke Raudar, wadda unguwar da kuke tana da ɗan bambanci da tamu, ku ya dace ku san haka. Don haka ne ma ɗan Hamza nake ƙoƙari na ga na isar da wannan saƙo ga al'umma, domin kin ga dama a waye muke, komai muka gani sai asibiti. Kuma a riƙa ba da shawarwari tunda kun ga anguwanku ya da anguwanku haka yake, domin mu nan kin ga dama kanmu a waye yake, komai muka gani za mu yi asibiti. Raudat ta ce haka ne, wasu kuma za ki ga kenan mom, duk da cewa dai yanzu ko ina kai ya waye akwai masu taurin kai, wadda ɗaya daga cikin waɗannan alamomi masu haɗura, amma sai ki ga ga amsunan juna biyu ba za su samu sauƙi ba, sai ki ga ana ta musu jike-jike waɗanda ba za su amfanar da su komai ba sai ƙarfin ciwo. Momi ta ce ashe dai kin gane dai. Au, ke in ce ko dai baki faɗa wa yaron nan kina da ciki ba, domin kar ya ƙi zuwa ya aiwatar da aikin da ke gabansa. Rauda ta ce ni ban gaya masa ba, abin da ya fi damuna ma shine wai ba zai siya min zogale ba. Kin ga kuwa mitan da yake.
Momi ta yi dariya ta ce, ɗan gidanta kenan. Zai je cikin kasuwa, baya so je cikin kasuwa ne saboda kada a gane shi. Suka yi dariya baki ɗaya. Allah sarki, Gidan Gadara littafi na shida fa kenan. Suna cikin hiransu da dariyansu sai gashi nan da ledodi har ma da ledodi har nawa ya je ya har ma da flas flas da plate. Ya je gida ya ɗauko da ruwan roba biyu da lemun kwali guda uku. Ya dire ledar ta farko, kaza ce a gashe mai shegen daɗi sai kamshi take. Leda ta biyu ice cream ne shi ma da ya siyo ƙatuwar roba har guda uku. Leda ta ukun kuwa tarkacen Raudat ne, wato lansir da kuli, zogale da kuli da kuma kayan haɗin su. Haka zalika kuma sai da ya biya gida Maimuna ta wanke su ta tsane tsaf sannan ya ɗauko ya taho da shi. Sai da aka haɗa komai sannan ya ɗauko ya taho da shi. Maimuna ta ce, yaya kar dai kwanciya aka baku? Ya ce a'a, za a sallamo mu, ƙari ruwa aka mata. Ta ce to ya jikin nata? Ya ce da sauƙi. Ta ce dama mun biyo ka mun duba. Ta ce a'a, a bar waye a gidan? Ta ce ga Haule, tunda ita take aikin abinci ba za ta samu damar zuwa ba. Ya ce a'a, ban amince a bar Haule ita ɗaya a gidan nan ba. Ya faɗi haka bayan da ya ɗaura fuska ya yi gaba abin shi. Haule na zaune tana jin sa sai jikinta ya sanyi jin abin da ya ce. Duk wannan rawar jiki da take da rawar kai ta yi laƙwas. Yana tafiya sai cewa ta yi da su Maimuna, Ismail kenan. Shi fa tunaninsa wasa yake mini, wannan ba wasa ba ne. Asiya kenan ta ce, shin shi ma dai ba da wasan ya faɗa miki ba, domin daga jin lafazinsa da gaske yake. Ta yi shiru can ta ce haka ne, kin san shi fa dama Ismail bai cika yawan magana ba. Maimuna ta ce bare kuma zai dinga yi ma mutum magana, bare zai faɗi gaskiya a gaban idanunsa. Wannan fa shine matsalarsa, zai faɗa ma gaskiya ƙarara a gabanka ba wani abu. Dalilin da yasa wasu suke ce masa bai da kunya kenan. Haka rayuwa take. A wani shiru ta yi kawai, ta ma tashi ne ta koma kicin saboda ci gaba da aikinta, amma rabin ranta babu daɗi domin Ismail yarfa ta yake yi sosai kamar ya gano tana son shi ne. Rauda tana cikin cin zogalenta ne kuwa yayin da kazarta take gefe. Momi ta ciri kaɗan tana ce Ismail ma haka, saboda ba za su siyo ba za ta cinye ba ne, abin da ya sa masu kaɗan cira kenan. Ismail ya kurɓi lemo ya ajiye ya dubi Momi ya ce, Momi da Allah wai menene amfanin barin 'yan matan nan a haka babu aure ne? Ya kamata ki sa ki matsa musu su fito da mijin aure. Momi ta ce eh kam, tunda kwanaki na musu magana dai har yanzu shiru. Ya ce ya dace fa ki ƙara yi musu magana yanzu su yi aure. Ita wannan Maimuna ba na ga tana tare da sabon direban daɗi ba, ita kuma Asiya ai na ga suna da sau uku ina gani suna hira da Ali mai mana wanki. To idan auren suke buƙata a yi musu mana kawai, ai zai fi dacewa akan haka zama da za su yi nan sun isa aure har ma sun gota. Momi ta ce haka ne, ni ma wannan abin na damuna Ismail, amma idan mun koma da yardan Allah zan kira su na musu magana, domin kuwa ba na son zaman sunna haka. Ya ce da zai fi ma dai. Bayan gama komai ne aka loda wa Raudar magunguna, an cire ƙare ruwa, sai ga likita ya zo ya sallame su yana tsokanar Raudar ta zo a hannu za ta tafi da ƙafarta, yana cewa sai kun zo mana kuma. Momi ta yi masa shi alamar ya yi shiru, sai ya ja ya saurin yin shiru. Allah ya so Ismail dai bai ji su ba, ya ce ya koma kwaso ragowar kayan wato ledodin nan, domin ta ce a ɗauko mata zogalenta don idan ta koma shi za ta ƙara ci, don haka ma bai ji ba. Likita ya ce saboda me ba kya so ya sani? Momi ta ce saboda akwai aikin da yake yi, in har ya san da cikin nan to ba zai koma wajen aikin ba, a nan zai ɓalɓalce a wajenta. Likita ya dariya, sai ga Ismail ya miƙa wa Raudar leda yana cewa ga kayan ki nan, kin bi kin damu mutane a ɗauko miki kayan ki sai ka ce wani kayan gabas, me ya hana ki tahowa da shi ke? Dariya kawai tai tana ƙoƙarin buɗewa. Ta ce ya koma wurin likita wadda har sun ɗan yi sabo a 'yan awannin nan, ya ba su sallamar su sannan ya ce masa sai an kwana biyu kuma. Wannan kenan. Ismail ne ya ce to mun gode, sannan ya hau mota ya ja suka tafi.
Can gida kuma su Haule sun gama yin komai, an gyara gida, sun gama abinci, suna zaune ɗaki suna ta hira. Da yake yanzu ba zaman falo suke sosai ba, mai gidan yana nan, kuma ba su cika fita sosai ba, don yanzu koma menene ɗan fitan nan da suke, domin ko Ismail ya faɗa musu cewa a yanzu Hajiya Bilkisu ba ta da yaran da za su gan shi, kuma duk da ko da an ce tana da yara ma ba za su gane shi ba, domin kuwa ba su san shi ba. Ita kuwa ba ta zuwa ko ina, ko dama idan ka ga fitarta to ta ɓaci, ko ina yaranta take turawa. Don haka yanzu ko Alhaji Hamisu da Ismail ya masa bayani shine ya samu yake ya samu sake yake ɗan fitansa. Bayan Ismail ya dawo gida ne sai ya soma nazarin wadda zai ɗauka a cikinsu ta yi masa wani aiki, wato tsakanin Haule da Maimuna da kuma Asiya. A zahirin gaskiya Haule ta fi su wayewa, to amma yana tsoron hulɗa da ita tunda ya gano tana son shi, baya son sakar mata fuska samsam. Haka ya kasance, to amma dai da ya wani tunani sai ya ga ai in yi amfani da wannan damar zai fi samun nasara, don haka ya kira ta gefe ɗaya domin su yi magana da ita. Wannan kenan. Jikin Haule har rawa yake yi, domin a zatonta ko ya kira ta ne ya bayyana mata son da yake mata. Don haka sai ta tafi cikin rawar jiki, shi dai kallon ta kawai yake, har dariya ma take bashi. A ransa cewa yake, kalle ta fa, menene abin sha'awa a nan? A a a sai ka ce abu, sai ka ce ƙirar maza sangwangwam da ita kamar ƙirar dare. Haka dai ta iso inda yake tana ta karairaya, ita kuma a ransa fa, shi kuma a ran shi tunani yake yi. Tana zuwa ta yi masa sallama ya amsa, ta ja kujerar roba ta zauna ta fuskance shi. Ya ce mata, Haule, ta ce na'am. Abin da nake so da ke shine ina so zaki mini wani aiki ne, na duba na ga ke kaɗai ce zaki iya min wannan aiki a gidan nan, sai dai aikin yana da wahala, sai kuma zaki yi taka tsantsan. Sannan ina so ki kame bakinki. Ta ce to babu komai, zan yi komai wuyarsa, domin na fi so na yi maka abin da zan faranta ma. Ya ce na gode sosai. Bayan ya gama bayyana mata aikin da yake so da labarin Hajiya Bilki, ya faɗa mata abin da yake so ta yi a gidan, sai ta ce to. Take ba gardama ta je ta haɗo kayanta ta zo ya kai ta, kuma ba wai zai kai ta a matsayin shi ya kai ta bane, a'a, za ta je ne zai ajiye ta a bakin gate ɗin, sai ta shiga a matsayin mai neman aiki. Suna buƙatar addu'a domin neman dacewa. Hajiya Bilki ta amince da ita ta ɗauki Haule a matsayin mai mata aiki, don haka suka yi addu'ar neman nasara. Bayan da suka yi addu'a suka gama ne suka shafa, ya ce mata zo mu je. Ta ce to. Ta hau mota ne har ya ja ta ya fita, ya tsaya ya ce da ita, idan kin in ce miki ko saurayinki Sa'id babu ba shi da hotonki ko, domin na san zai iya nuna wa Hajiya Bilki. Ta ce a'a, ban taɓa ba shi hotona ba. Ya ce ko da a waya ne? Ta ce ko a waya ne babu. Ta ce shi kenan, mu je. Suna isa ƙofar gidan ya sauke ta, dama mota ce mai duhun gilashi kamar kullum, ƙofar gidan babu ko tsuntsu, dama haka gidan yake, ko tsuntsu babu. Haka ya dire ta ja mota ya bar layin, ya ce ta yi masa waya a ɓoye idan an dace, idan kuma ba a dace ba ta fito sai ta yi masa waya ya zo ya ɗauke ta. Ta ce to. Tana shiga gidan kuwa ta yi mamakin ganin girman gidan da tsarin gidan, har ya fi gidan su Ismail tsaruwa. Ta shiga gabanta har wani ɗarɗar yake yi, abin da take tsoro kuwa a rayuwarta to halayyar gidan gadara wadda ta je ana faɗa. Sannan tana tunanin kada Nura ya ganta ya kife mata ya afka mata ba sauƙi. Dama da ta tambayi Ismail abin da ya dace ta yi idan Nura ya kife mata, tuno wannan ne kawai ya sa ta ta samu ƙarfin gwiwa. Hakan ya sa ta damu, ai ta rasa mai za ta yi ne domin damuwar haka. Haka ta shiga fargaba. Bayan ta isa ga falo babu kowa, sai ta nufi falon gidan ta ƙwanƙwasa, can sai Nura ya jiyo ya zo ya buɗe. Yana ganin Haule sai ya ji ya tsani fuskarta matuƙa. Tsaki ya ja ya ce malama lafiya? Ta ce cikin raunin zuciya lafiya lau, aiki nake nema, daga ƙauye na zo. Tsaki ya ce je ki, babu, ba mu da aiki. Kai da wa kake magana ne? In ji Hajiya Bilki ta faɗi haka sanda ta fito daga ɗaki, ashe ta jiyo ƙwanƙwasa ƙofar ɗin. Ta iso inda suke lokacin da yake cewa wai wata ce ta zo neman aiki. Ta ce to ai muna da buƙatar mai aiki. Nura ya ce hakan da a ce Isa yana nan ne? To da sai ya duba mana ita, domin na gaji da yin aiki da kaina. Nura ya ce, Allah sarki, ta je kawai, idan Isa ya zo sai a sa shi ya nemo mana wata. Tsam Haule ta miƙe tana cewa, na gode Hajiya da kika saurare ni, sai an jima. Hajiya Bilki ta ce, tsaya mana, kar ki tafi, bari na kira Isa na ji, idan ya amince to sai ki zauna. Nura ya ce, haba mama, da Allah ki bar ta ta je kawai, ni yarinyar nan bata mini ba ko kaɗan, na tsane ta. Hajiya Bilki ta ce, bari dai na yi kiran nasa na ji ta bakinsa tukunna. Yau saura kwana 3 ne ma ya dawo ai, amma bari na kira shi. Nan take ta kira wayar Ismail, yana can a layinsu a mota. Suka gaisa, ya ce mata, mama, ko lafiya dai gidan ko? Ta ce lafiya lau. Ya ce, to madalla, dama na ina son ɗauka mai taya ni aiki ne tuntuni, ka sani abin da yasa ban ɗauka ba ne, na ce bari ka dawo ka kawo mini mai aikin da ya kamata, to har yanzu baka dawo ba. To shine yau wata ta zo neman aiki, na ce to bari na yi maka magana, idan ka amince sai a ɗauke ta. Shiru ya kamar mai tunani, can sai ce mata, amma dai kada ki bar ta ta tafi, kuma kada ki ba ta aikin komai sai na dawo, sauran kwana 3 na dawo. Hajiya Bilki ta ce, to shikenan, Allah ya kawo ka lafiya. Amin summa amin. Yau ita ce rana ta farko da Hajiya Bilki ta taɓa yi ma wani fatan alkhairi in dai ba ɗanta ba. Nan suka yi sallama, ya katse wayar, ita kuma ta ce da Haule, to ya sunanki? Ta ce sunana Haule, na zo ne daga ƙauyen Garu. Hajiya ta ce, to ga ki kuwa kamar ba 'yar ƙauye ba, kin yi fes da ke, ko da yake kin saba yin aiki ne? Haule ta ce, dama na saba aiki, inda nake aiki ne suka tashi suka koma ƙasarsu gidan wasu Larabawa, shine yanzu kuma na shiga damuwa, wannan shine abin da yasa na fito neman aiki ko zan dace. Ta ce, to ba matsala, amma ɗaukar aiki yana da ƙa'ida. Akwai wani yaro na Isa wadda shine yake duba min duk ma'aikatan da zan ɗauka. Yanzu dai bari ya dawo, baya gari, yana Abuja. Da shi ne waya, saura kwana 3 zai dawo. Idan ya zo zan yi ƙoƙarin ganin ya amince an ɗauke ki, domin ina ganin kina ji kin shigar mini rai, ina ganin ki na amince da ke. Ta ce, to shi kenan, zan zauna in jira shi kenan. Bayan sun gama magana ne sai Hajiya Bilki ta nuna mata ɓangaren masu aiki, ta je ta ajiye ledar ta, ta dawo ta ce, to Hajiya Bilki, na gode. Hajiya, akwai wani ɗan guntun abinci ne na taɓa, yunwa nake ji, ban ci abinci ba tun da na taho nake ta gararin gararan ba na neman aiki. Hajiya Bilki ta ce, ba matsala, bari in kawo miki, in ya so in kin gama sai ki zo ki ɗan wanke min tukunyan nan da na yi girki, ki share min kicin ɗin ki goge, domin ta jima a haka kuma na jima ban wanke su ba. Ta ce shi kenan. Ta karɓi abinci ta soma ci, dama ba wai wata yunwa take ji ba fa, kawai ta nema ne yadda Hajiya Bilki za ta kusanta ta da jikinta domin samun damar aiwatar da abin da ya kawo ta, ta gama ta tafi. Bayan Haule ta gama cin abincin ne kawai ta kawo Hajiya kwano, ta dawo falon ɗin, tana can sai ta kwanta. Kicin duk ya ɓaci kaca-kaca da ƙura saboda masu aikin da babu, hakan ne yasa ma take bata ajiye ko ɗaya ba, domin ta riga ta sangarce ba za ta iya aiki da kanta ba. Don haka ne ta samu Haule, da ta same ta ta yi murna, saboda baƙin hali irin nata na gidanta ne babu wani mai aiki da zai shiga gidanta ko da ƙofar gida. To wannan kenan. A nan ne zan dakata na ɗan numfasa a littafin Gidan Gadara, littafi na 6. Sai dai na ce a yi mini uzuri, mu je ga zuwa littafi na 7 domin jin yadda za ta kasance wadda tare suke da ɗan uwansa na 6. Ɗan Hamza ke cewa a huta lafiya, sai mu haɗu a cikin littafin Gidan Gadara, littafi na 7, don jin yadda za ta kasance. Daga taskar Ɗan Hamza fa kuke sauraron wannan daddaɗan labari na littafin Gidan Gadara, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto muku shi. Ni ko Ɗan Hamza na karanto muku saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa a yi mini uzuri, huta a nan. Haka zalika kuma da ƙarancin lokaci. Har kullum dai ina nan ina mai tunatar da mu akan abubuwa da na saba magana, abubuwa uku masu muhimmanci a rayuwa. Na Allah a yi min uzuri, kana kuma a kula da su don Allah. Hakan shine kaɗai abin da zai bani ƙarfin gwiwa na kuma ji daɗi, na san eh lallai Ana aiki da bayanan nawa, ba wai kawai a saurari labaran ba ne. Ya isar da saƙon da ke cikinsa, kurakuran da ke cikinsa Allah ya mini gafara. Haka zalika abin da na yi daidai kuma Allah ba ni ladan. Sai mu haɗu mu gyara. Allah ya sa mu dace. To kun ji yadda dai ta kaya, me kuke tunanin zai faru a ci gaba? To kuma dai menene, mu je ga Hajiya Bilki a gidan Gadara, ni dai na yi gaba.